Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, barkamu da haɗuwa a shirin Dausayin Shiriya na uku, fitowa na uku kenan. A babban malami Ibn al-Qayyim, Allah ta'ala ji kansa da rahama, yake cewa ka nemi zuciyarka a wurare guda uku. Ma'ana, nemi zuciyarka a wurin da ake sauraron karatun Alkur'ani, ko kuma ka sake laluba ka ga zuciyarka, shin kana zuwa wuraren da ake karatun addini? Na uku, ka nemi zuciyarka a wurin keɓewa kana tuna Allah Maɗaukakin Sarki ta fuskan ayyukanka na ƙwarai ko zunubai da kake aikatawa. Babban malami yake cewa matuƙar ka lalabi zuciyarka kaga baka da mu'amala da waɗannan abubuwa ko wurare guda uku, to gaskiyar magana mutum ba shi da zuciya mai kyau wanda za ta iya kai shi zuwa ga samun rahmar Allah. Sai kai ƙoƙari ka ɗora zuciyarka a wurin ganin ka halarci ko ka samu waɗannan wurare guda uku, domin Allah ya baka zuciya kyakkyawa wanda za ta amfane ka duniya da lahira. Mu haɗu a fitowa ta huɗu. Allah ta'ala ya tsawaita mana rayuwarmu zuwa lokacin.